أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu daman sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Kukadi a nan garin Misau, a yammacin yau Laraba 25 ga watan Al-Muharram, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan 7 miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Muna ci gaba da karatu cikin wannan risala mai suna Faslun fi Tazkiyatin Nafs, fasali da yake bayani akan hanyoyin tsarkake zuciya, ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Kamar yadda aka sani, saƙon da littafin yake isarwa shine hanyoyin da bawa zai bi wajen ya tsarkake zuciyarsa, ya aikata kyawawan ayyuka, ya nisanci munanan ayyuka, ya aikata tauhidi, ya zama mai kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da bauta, ya zama mai aikata wajibai da mustahabbai. Sannan ta ɓangare guda kuma ya zama mai nisantan munana, mai nisantan shirka da kafirci da sauran ayyuka waɗanda shari'a ta yi haramci, ta haramta su, ta haramta aikata su, da kuma nisantan dukkan abin da zai kawo tawaya a cikin imanin bawa. Bayan Shekul Islam ya tabbatar da wannan asali, shine kuma ya tsawaita wajen bayanin abubuwan da suke lalata kyawawan ayyuka, tun daga kan shirka da ridda daga musulunci da sauransu. Ƙarshe muka tike a kan bayanin yadda kyawawan ayyuka na bawa suke ɓaci, ake sanin ɓacin nasu ranar tashin alkiyama a wajen auna ayyuka. To, a nan Shekul Islam ya tsawaita wajen tabbatar da wannan, saboda manufar ya rubuta ko wannan risala, ko daga cikin manufofin wannan risala shine raddin munanan ra'ayoyi da 'yan bid'a suka shigar a cikin addini, inda 'yan bid'a akwai masu inkarin mizani, cewa babu wani maganar auna ayyuka, saboda mummunan ra'ayinsu da suke da shi a wannan babi, babin aikata kyawawa da aikata munana. Wato shine ra'ayin Khawarijawa da Mu'tazilawa, waɗanda suke ganin cewa idan mutum musulmi ya aikata mummunan aiki, ya aikata zunubi, ya aikata kabira min al-kaba'ir, to zai rushe ayyukansa ne gaba ɗaya. To shi yasa su a wurinsu babu ma'anan a ce za a auna ayyuka ranar tashin alkiyama, saboda su a wurinsu duk mutumin da ya aikata sabo, to shikenan wannan saɓon ya rushe masa dukkanin kyawawan ayyukansa. Don haka ba buƙatan a auna aikinsa, kawai kai tsaye sai dai ya tafi wuta kawai. Shi da asalin kafiri duk ɗaya ne, mana ba bambanci tsakaninsa da su. To shi yasa Shekul Islam dan ya rushe wannan ƙa'idar ko kuma wannan ra'ayin da duka abin da ya shafi shubuhohinta, to shi yasa ya tsawaita ya tabbatar mana da dalilai na Nassoshi da dalilai na itibari, dalilai, nau'o'in dalilai daban-daban kamar yadda muka gani, ya tabbatar da cewa lallai za a auna ayyuka ranar tashin alkiyama, kuma lallai waɗanda suka aikata munana daga cikin musulmai ba za su zama kafirai ba, saɓanin yadda su waɗancan suke faɗi. Shi yasa ya tabbatar mana cewa duk wanda ya zama ya mutu yana mumini, yana musulmi, amma ya aikata munanan ayyuka, to ƙarshe zai fita daga cikin wuta idan ya shige ta. In kuma bai ma shige ta ba, Allah ya masa rahama, shi kenan. Amma in ya shige ta, to ƙarshe Allah madaukakin sarki zai fitar da shi daga wuta ya sanya shi a gidan aljanna. Sannan ya kawo mana muqaranat da ya ta yi, ƙarshe har ya ta kawo mana yadda ake amfani da ma'anar, wato ma'anar nauyi, saboda wannan kalma ita ce ta zo cikin nassoshin Alƙur'ani. To shine maganar kamar athiqal ya zo cikin Alƙur'ani. Allah ya ce, faman ya'mal, Allah madaukakin sarki ya ce, faman thaqulat mawazinu fa ulaika humul muflihuna wa man khaffat mawazinu. Shine sai ka mana ma'anonin wannan thaqulat da ya zo cikin wannan aya. To shine ka mana irin waɗannan nassoshi da suka ƙunshi wannan kalma ɗin don yi mana bayanin ma'ananta, don mu fahimci ma'anar ita waccar aya da take magana akan auna ayyuka ran tashin alkiyama. To ya kawo mana ayoyi, ƙarshe ya kawo mana hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana tarikun fikum thaqalaini, mana ni mai barin nauyaya guda biyu ne a cikinku. Ni mai barin nauyaya guda biyu ne a cikinku. Ahadahuma a'zamu min al-akhar, ɗaya daga cikinsu ya fi nauyi akan ɗayan. Su ne kitaballahi wa itrati ahli baiti, littafin Allah da kuma zurriyata, iyalan gidana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su da nauyaya, athaqalaini. Zan bar muku a bayana, zan bar wasu abubuwa masu nauyi guda biyu a cikinku, su ne littafin Allah da sunnar, littafin Allah da kuma iyalan gidana. Ya ce ahadahuma a'zamu min al-akhar, ɗayan ya fi ɗaya nauyi, ya fi ɗaya girma. Shine littafin Allah, yana da nauyi, wajibi ne a yi riko da shi. Akwai hukunce-hukunce na taklifi a cikinsa, saboda haka yana da nauyi, yana da girma. Sai kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne a kiyaye haƙoƙinsu, kamar yadda wato bayanin haƙoƙin nasu ya zo a wurare daban-daban a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce fasamma alqur'ana thaqalan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira alqur'ani da sunan abu mai nauyi. Yace kuma wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa akhrajatil ardu athqalaha, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fitar da athqalaha, abubuwa masu nauyi a cikinta, abubuwan da take ɗauke da su masu nauyi. Duk dai waɗannan nassoshi ne da ita wannan kalma ɗin ta zo a cikinsu. Ya ce wa yuqalu atihi thaqalahu ay wazanahu, akan ce ka bashi nauyinsa, ai ma'ana waznahu, awunsa. Wannan duk a Larabci ana faɗa. Wasaqalani aljinnu wal insu. Idan aka ce as-saqalan, ana nufin aljinnu wal insu.
Yakan zo a cikin nassoshi da kuma cikin maganganun malamai. Idan an ce as-saqalan, ana nufin aljinnu wal insu. Yawa, saɓanin yadda ya zo a cikin wannan hadisi da yanzu wanda yanzu ya gabata, manzon Allah ya kira as-saqalaini littafin Allah da kuma zurriyansa, ahlul bait nasa. To amma in an ce as-saqalan, ana nufin aljinnu wal ins. Yace wa mithqalu shay'i mizanuhu min mithlihi. Idan an ce mithqalu shay'i, shine mizanuhu, awunsa. Mithqalu shay'i, nauyin abu ko awun abu. In an ce mithqalu shay'i, ana nufin mizanuhu, ma'ana awunsa. Kamar kai ne ka zo sayan abu, sai ka ce nawa ne awun kaza? Ka je sayan abin da ake auna shi a sikeli, sai ka ce nawa ne an zuba abu haka da ɗan yawansa, sai ka ce wannan awunsa nawa ne? Sai a ce ma ai awunsa ya kai kilo 1, ko ya kai rabin kilo, ko ya fi kilo 2. To in an ce misqalu shay'i, ana nufin mizanuhu, ma'auninsa, mizanuhu min mithlihi, daga wato abin da yake irinsa. To duk wannan duk dai bayani ne da Shekul Islam ya yi. Duka fa'idansa shine don a fahimci ma'anar lafazin da ya zo wato a shari'a. Saboda haka dai waɗancan nassoshi da Allah yake cewa faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan abun nufi shine dai auna ayyuka ranar tashin alkiyama. Wanda aka auna ayyukansa, kyawawansa suka yi nauyi, to zai rabauta. Wanda kuma munanansa, sikelinsa na awu ya yi nauyi, ya yi rashin nauyi, ma'ana munanansa kenan suka zama sun yawa, to wannan shine wanda ya zalunci kansa. To shi yasa ya kawo mana waɗannan duka don mu fahimci ma'anar kalma faman thaqulat ɗin nan. Ma'ana dai yakan zo ne da ma'anan mizani, da ma'anan nauyin abu a cikin mizani, da dukkanin ma'anonin da ya ambata mana. To shine sai ya ce wal maqsudu huna, wal maqsudu huna. To kamar yanzu zai gaya mana, wato zai taƙaice mana saƙon da yake so ya isar ne. Don haka kusan maganar da zai fara tun daga nan har zuwa ƙarshen littafin yana da matuƙar muhimmanci, kamar shine khulasa, ma'ana shine saƙon littafin a dunkule da yake so ya isar mana. To shi yasa ya ce wal maqsudu huna, abin nufi a nan, ma'ana duk abin da malami ke so ya tabbatar mana, wannan dogon bayani da ya ta yi mana, shine annal muslima alladhi wuzinat hasanatuhu wa sayyi'atuhu imma jami'an fi mizanin kama fi hadith al-bitaqa, wa imma bi an urifa qadaru hasanatihi wa qadaru sayyi'atihi, adala ahaduhuma bil akhar aw udila ahaduhuma bil akhar فوجدت سيئاته راجحة، فهذا يستحق العذاب لسيئاته الراجحة، فيعذب بها في النار بقدر ما يستحق، ثم يخرج أو ثم يخرج بتلك الحسنات المرجوحة ولو لم يكن فيها إلا مثقال ذرة. To malami ce abun nufi a nan shine annal muslima, lallai shi mutum musulmi, allazi wuzinat hasanatuhu wa sayyi'atuhu, wanda aka auna kyawawan ayyukansa da munanan ayyukansa, aka ɗora su a sikeli aka auna su, imma jami'an fi mizanin, imma a ɗora su gaba ɗaya akan mizani guda, mana mizani ne guda ɗaya za a kawo shi mai abinan hannaye guda biyu, sai a ɗora kyawawan a ɗaya hannu, a ɗora munana a ɗaya hannu, sai a auna. Ya ce kama fi hadithul bitaqa, kamar yadda yake cikin hadithul bitaqa. Hadithul bitaqa, hadisin ya gabata, mun karanta shi ko mun yi ishara gare shi lokaci daban-daban. Mana da shine wannan hadisin da Allah madaukakin sarki ranar tashin alkiyama za a zo da wani bawa A zo da takardun ayyukansa, sai gashi ya zo da sijillat, wato dami na takardu waɗanda masu tsayin gaske, masu yawa, sun kai 99, kuma suna da tsayi, iya kallonsa shine iya tsayinsu, kuma duka munanan ayyukansa ne a rubuce a ciki. Ya yi kaza, ya yi laifi kaza, ya yi laifi kaza. Za a zo masa shine sai Allah ya ce ya zo a auna masa ayyukansa. Shine sai ce ai shi ba shi da wani kyawawa, ba shi da kyakkyawan aiki, duk munanan ayyuka ne ga suna. Allah zai ce masa a yau ba zalunci, Allah ba zai zalunci kowa ba. Sai a fitar masa da wani kati, a jiki an rubuta kalmar shahada, la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah. Mana yana da wannan kati wanda an rubuta wannan aiki nasa na furta kalmar shahada. To sai a fitar masa da ita, sai a ce ganan wannan aikin kyakkyawan ka ne, ka aikata wannan kyakkyawa. Sai ya ce to ya Allah, wannan ɗan kati me zai yi idan an haɗa shi da waɗannan damin takardu rijistan munanan ayyuka masu tsayi masu yawa? Wannan ɗan ƙaramin kati me zai yi in an haɗa shi da wannan, in an ɗora su a mizani? To shine Allah zai tabbatar masa cewa ba za a zalunce shi ba. Sai a zo a ɗora, sai a ɗora waɗannan takardu na munanan nasa masu yawa masu girma, sai a ɗora su a hannun sikeli ɗaya, a ɗaya hannun kuma sai a ɗora wannan katin da aka rubuta la ilaha illallah a jiki. To idan an ɗora, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa thaqulatil bitaqa, sai wannan katin sai ta yi nauyi a cikin mizani. Ya ce wa tashatis sijillat, waɗannan damin takardu na ayyukan kuma su kuma sai su yi rashin nauyi, su zama ba su da nauyi, su zama sakayau ba su da nauyi. Sai ya zama wannan bitakar ta rinjayi wannan katin, ya rinjayi waɗannan tarin takardu na da aka rubuta ayyukan nasa. To a nan a dalilin wannan shiken sai ya shiga aljanna. Saboda me? Saboda wannan kalma ta la ilaha illallah lokacin da ya faɗe ta, ya faɗe ta da dukkanin sharuɗanta da dukkan abin da take hukuntawa, ya faɗe ta da ikhlasi bisa ilimi, ya san cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, da ikhlasi bisa yaƙini. Ko kamar yadda nassoshi da yawa sun zo, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah muqinan min qalbihi, yana da yaƙini a cikin zuciyarsa, to dakhala aljanna, zai shiga aljanna. To sa'an nan ya gaskata Allah a cikin kalmar, ita kalmar shahada ɗin. Sa'an nan kuma ya kiyaye abin da take hukuntawa, wato shine ya kafirce ma duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ya kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta. To wannan shine zai sa kalmar shahadan nan da ya faɗa ta zama mai nauyi, ta zama mai girman gaske, ta yadda idan an auna su da wannan damin munanan ayyukan nasa, waɗannan ɗin za zama wato ba komai ba ne in an haɗa su da wannan. Wannan shine mutum musulmi mumini mai imani da Allah wanda baya shirka ma Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma sai dai yana da munanan ayyuka, yana da laifuffuka, sauran ayyuka na sabon Allah Maɗaukakin sarki. Amma a dalilin wannan sai ya zama wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa rahama, ya samu rahamar Allah, Allah ya gafarta masa, ya shiga aljanna. To shine wannan ana nufin shine yake magana a nan cewa musulmin da aka auna kyawawansa da munanansa a kan sikeli guda, ta yadda za a ɗora munanan a hannu ɗaya, kyawawan a hannu ɗaya, shine ce kama fi hadithul bitaqa, kamar da ya zo a cikin hadithul bitaqa. To wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin auna ayyuka ɗin. Ya ce wa imma bi an urifa Urifa qadaru hasanatihi wa qadaru sayyi'atihi, ko kuma ta hanyar an san gwargwadon kyawawan nasa, an san kuma gwargwadon munanan nasa, ta yadda udila ahaduhuma bil akhar, an auna ɗayan da ɗaya, an auna su, sai fawujidat sayyi'atuhu rajiha. To da aka auna sai aka samu sayyi'atuhu rajiha, munanansa su suka yi rinjaye, munanansa su suka yi rinjaye. A nan sai ya ce rajiha, waɗanda suka yi rinjaye, bai ce sakulat ba, saboda ai a baya in ba a manta ba ya kore mana cewa su munana kwata-kwata ba su da nauyi akan sikeli, su ba sa nauyi, ba sa nauyi. Waɗanne ne suke nauyi? Su ne kyawawa, su ne suke yin nauyi. Yau shi yasa Allah ya siffanta kyawawan da bithiqal, su ko munana Allah ya siffanta su bil khiffa, mana ba su da nauyi a cikin wannan ayar da ta gabata. To shi yasa sai ya siffanta da rajiha, ma'ana abin nufi anan shine munanan ba shi da kyawawa, ko kuma kyawawan nasa ‘yan kaɗan ne, ba su yi nauyin da za su yi rinjaye akan kyawawan ba, akan munanan ba. Don haka sai ya zama munanan su ne masu rinjaye. To ya ce fa hadha yastahiqqul azaba li sayyi'atihi rajiha. To irin wannan mutumi wanda munanansa suka yi rinjaye ya cancanci azabar Allah maɗaukakin sarki, li sayyi'atihi rajiha, saboda munanan ayyukansa da suka yi rinjaye sun zama su ne gaba, su ne suka yi rinjaye, don haka ya cancanci azabar Allah maɗaukakin sarki. Yawa, idan an ce ya cancanci azabar Allah, ma'ana asali ya cancanci a azabtar da shi, amma Allah zai iya yi masa rahama ya gafarta masa. In kuma Allah ya ga dama ya azabtar da shi ya sa shi a gidan wuta. To shine ma'anar cewa yastahiqqul azaba, ya cancanci azaba. Wannan ka'ida ce a wajen ahlus sunna. Duk mutumin da ya mutu yana musulmi, mumini mai imani da Allah, wanda baya shirka ma Allah madaukakin sarki, to wannan idan ya mutu akan aikata zunubai bai tuba, waɗanda bai tuba daga gare su ba, to wannan hukuncinsa shine yastahiqqul azaba, ya cancanci azaba. Ba za a yanki a ce dan wuta ne gaba ɗaya ba, sai dai a ce ya cancanci azaba, saboda yana ƙarƙashin ganin daman Allah ne. In Allah ga dama ya azabtar da shi, ya sa shi a wuta ya azabtar da shi, in kuma Allah ya ga dama ya gafarta masa ya shiga gidan aljanna. Don haka irinsa ne wanda ake tsorace masa. Yasa malamai in sun tashi sai suke cewa muna tsorace masa, ko kamar yadda at-Tahawi a cikin aqidarsa, al-Imam at-Tahawi yake faɗi, yawa, narju lil mu'mini wa nakhafu 'ala al-musii. Ya faɗi magana mai kama da wannan, cewa shi mumini ana masa fatan samun rahamar Allah madaukakin sarki kai tsaye, ana fatan ya samu rahama. Da haka idan mutum aka gan shi mutumin ƙwarai ne, yana aikata kyawawan ayyuka, ya mutu akan alheri, to sai a ce ana masa fatan shiga aljanna. Ba za a yanke a ce dan aljanna ne ba, saboda wannan gaibi ne, babu wanda ya sani sai Allah madaukakin sarki. Saboda ai akwai waɗansu abubuwa na zuciya waɗanda babu wanda ya san su sai Allah madaukakin sarki. Mu bayi kawai zahiri muke gani, sai mu kyautata wa mutum zato, mu ce narju, muna masa fatan ya samu rahamar Allah madaukakin sarki. Shi kuma almusi'u, mai munan ayyuka, mai aikata sabo, shi kuma sai mu ce muna tsorace masa, muna tsorace masa azaban Allah madaukakin sarki. Saboda mu abin da ya bayyana a zahiri shine mutum ne mai saba ma Allah madaukakin sarki, to ba za a yanke a ce dan wuta ne ba. Shi yasa Aqidar Ahlus sunna wal jama'a ba sa yanke wa mutum wuta ko aljanna, saboda gaibi ne. Allah ne ya san zukatan bayi, ya san sa'an nan kuma bayan nan ma ko da mutum ya mutu akan aiki din, akwai rahamar Allah da gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Akwai waɗanda Allah zai ga daman sun yi laifin, amma Allah ya ga dama ya gafarta musu saboda falalarsa, saboda falalarsa. Ya amma wanda kuma bai ga daman ya gafarta masa bai shigar da shi azabtar da shi, to wannan saboda adalcinsa shi yayi abin da ya cancanci azabtar da shi, kuma Allah bai ga daman ya masa rahma ba. To shine ya ce shi irin wannan mutum musulmi wanda aka auna ayyukansa sai aka ga munanansa ne suka yi rinjaye, to wannan fa hadha yastahiqqu al'azaba li sayyi'atihi ar-rajiha, to wannan ya cancanci azabar Allah madaukakin sarki li sayyi'atihi ar-rajiha, saboda munanan ayyukansa waɗanda suka yi rinjaye, saboda munanan ayyukansa da suka yi rinjaye. Fa yu'azzabu biha fin nari, sai a azabtar da shi biha saboda waɗannan munanan nasa, bi qadari ma yastahiquhu, gwargwadon abin da ya cancanta, yawa gwargwadon laifuffukan nasa. Idan laifuffukan sun hukunta za a yi masa azaba ne na shekara 10, shi kenan na shekara 10 za a yi masa. In kuma sun ayyukan sun nuna cewa na shekara 20 ne ko 30 ko iya dai yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, gwargwadon yadda ya sanya azaba ga kowane laifi. To shine sai fa yu'azzabu biha, za a masa azaba saboda munanan ayyukan nasa fin nari a wuta, bi qadari ma yastahiquhu, gwargwadon abin da ya cancanta. Thumma yakhruju bi tilka alhasanati almarjuha, sa'annan kuma sai ya fita daga wutan bi tilka alhasanati almarjuha, da waɗannan ‘yan kyawawan ayyukan nasa waɗanda aka rinjaye su, tunda ai daman munanansa ne suka yi rinjaye, sun rinjayi kyawawan. To a dalilin waɗannan kyawawan, to ƙarshe zai fita daga wutan ya koma gidan aljanna, zai fita daga wuta ya koma gidan aljanna. To wannan shine asalin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a a babin ashabul kaba'ir, ma'ana mutanen da suke aikata munanan ayyuka. Wannan shine ya rushe aƙidun khawarijawa waɗanda suke kafirta musulmai saboda musulmi ya aikata zunubi. Mutum ne musulmi, da zaran ya aikata zunubi sai ya kafirta. Khawarijawan farko da su ya sha giya, ce ai ya kafirta, inda ai ya kafirce ma hukuncin Allah ne, haka ya zama kafir. Sai su zartar masa da hukuncin kafirci, hukunce-hukunce na nan duniya da na lahira. Na nan duniya su halasta jininsa, na lahira kuma su ce ai zai dawwama ne a wuta. To haka suke yaɗawa. Su kuma kawarijawan zamani za su iya cewa ai mu ba ma kafirta mutane da zunubai, amma muna kafirta su ne da mas'alar ta hakimi. Ta hakimi ma'ana hukunci, hukuncin da gwamnatoci suke yi ba da littafin Allah ba. Don haka duk shugabanni ko duk shugaban da yake mulki yake hukunci ba da littafin Allah ba ya kafirta. Sa'an nan sai su yi ƙasa, duk wanda ya yarda da wannan ya kafirta. Kai hasali ma za su ce ai tun da kuke zaune a ƙarƙashin wannan hukunci wanda ba hukunci ne da littafin Allah ba, kun yarda da shi ne, don haka kun kafirta. Su ne za su zo suna kashe mutane, wasu suna masallaci ma za a zo a sabon, wasu suna kasuwanni, wasu tashar mota, duk inda suka taron mutane zai su dasa bam su kashe mutane. Sun tattare sun koma dazuka. To waɗannan su ne khawarijawan zamani. Su za su iya da haka kar don idan an ce khawarija suna kafirta mutane da zunubi, Kar ka ɗauka a yau sai ka ji mutumin da zai ce wanda ya yi zina kafiri ne, wanda ya sha giya kafiri ne. A'a, na yanzu zai ce a su ba sa wannan, suna kafirta ne da matsalar zama ƙarƙashin hukunci wanda ba hukuncin Allah ba, ba hukuncin Ƙur'ani, kamar hukuncin constitution misali. Alhali malamai sun tabbatar da cewa fassaran da magabata suka yi ayoyin da suka zo, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, an rawaito daga magabata suna cewa ba fa kafircin da kuka ɗauka kuka yi zato ba ne, ba kafirci da Allah ba ne, a'a, ƙaramin kafirci. An rawaito wannan daga magabata irin su Ibn Abbas radiyallahu an da wasu daga cikin almajiransa. Don haka ƙaramin kafirci ake nufi, ba wai kafirci ne mai fitar da mutum daga musulunci ba, balle har ka zo ka halasta jinin mutum, ka ɗauki makami kana kashe mutane. Wannan bidi'ar su ita ce bidi'a mafi muni wacce tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi yayi magana a kansu, duk da a lokacin ba su bayyana ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana a kansu, musamman saboda tushensu ya bayyana. Shine wani mutumi da ya zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima, ganiman Hunain, sai ya zo yake cewa i'dil ya Rasulullah, ka yi adalci. Yana tuhumar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa bai yi adalci ba, ma'ana Annabi azzalimi ne, bai yi adalci ba. Yana tuhumar addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka su waɗannan mutane daman tushen fitinar su kenan, shine tuhumar addinin mutane da kafirta mutane. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ban yi adalci ba, waye zai yi adalci? Alhali na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron Allah maɗaukakin sarki. Idan ni ban yi adalci ba, waye zai yi adalci? To anan sai Annabi ya faɗi hadisinsa shahararre cewa a tsatson wannan mutumi wasu mutane za su fito. Sai Annabi ya faɗi siffofinsu. Mutane ne waɗanda idan ka ga sallansu sai ka rena taka. Yana faɗa masa habbai ne ba, idan kun ga sallarsu sai kun rena sallar, in kun ga azuminsu sai kun rena naku azumi. Suna karanta Alƙur'ani, makaranta ne, ƙurra ne, suna yawan karatun Alƙur'ani, amma sai dai baya wuce maƙoƙoronsu. Suna karanta a baki, baya wucewa balle ya shiga zuciyarsu ya yi musu tasiri. A'a, duka abin ya ƙare a baki ne kawai. To shi yasa za a ga waɗannan siffofin duka hawarijawan kowane zamani haka suke. Za a gansu masu yawan ibada ne, masu guluwi, wuce iyaka wajen ibada, ƙurra ne, masu karanta Ƙur'ani, amma ba su san ma'anoninsa ba. Kamar yadda lokacin da aka je, Sayyidina Ali radiyallahu an ya aika dan uwansa, dan baffansa Abdullahi dan Abbas radiyallahu an ya je yi munazara da su. Daga cikin abin da ya gaya musu, ya nuna musu jahilcinsu da Alƙur'ani. Ya ce, shin a cikinku akwai wanda akwai sahabi guda ɗaya a cikinku wanda Alƙur'ani ya sauka a kansu, a cikinsu? Babu. Ya ce shi kuma ya ce ni kuma na zo muku ne daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda Alƙur'ani ya sauka a cikinsu, sun fi ku fahimtar Alƙur'ani, sun fi ku sanin Alƙur'ani. Me hujjojin naku? Suka kawo hujjojin nasu duka, ya warware musu hujjojin nasu, suka fahimci ashe duk shubuhohi ne kawai, wani abu ne mai kama da hujja amma bisa hakika ba hujja ba ne. A lokacin da yawansu, kusan dubu, lokacin ko sun kai 6,000 ne, wajen 2,000 ne ko 4,000 ne, na ɗan manta, suka tuba, suka dawo, suka koma kan hanya madaidaiciya tare da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, haka siffofinsu yake a kowane lokaci. To abin nufi shine su waɗannan na zamanin suna kafirta mutane ne da matsalar zama ƙarƙashin gwamnatin da take hukunci da constitution. Alhali Akwai wannan ɗin, malamai sun yi tafsirin cewa yana da fiskoki da yawa, wanda fiskokin kafircin sananne ne, shine mutumin da yanzu yake ganin cewa tsarin constitution ko tsarin da ba na Allah ba shi ya fi ko ya fi tsarin Allah, tsarin Alƙur'ani. To wannan kaga ai a fili yake, duk mutumin da ya fifita wani abu akan Alƙur'ani, wannan a fili yake kafirci. Ko wanda ya musa na Alƙur'ani ya yi juhudi, ko wanda ya yi juhudi ko ya daidaita, ya ce a daidai suke, da a yi shari'an Alƙur'ani da a yi na constitution duk daidai suke. To irin waɗannan su ne malamai suka yi bayanin cewa su ne za su kai zuwa ga kafirci. Amma yanzu akwai musulmin da zai yarda ya fifita wani tsari akan tsarin Alƙur'ani, tsarin Allah madaukakin sarki, ko ya ce suna daidai, ko kuma ya musa na Alƙur'ani? To don haka wanda galibin waƙiyin mutane ma shine wani abin duk a dole ne. Kowa da zai ce ma inda ni ne, in ni na samu, inda ni ne, abin da nake so shine a yi shari'a da Alƙur'ani. To amma babu dama, ban samu dama ba. To amma ni da nake da wannan aƙidar kuma wani daban zai zo ya kafirta ni akan wai na kasance, ya min hukunci ce na yarda da wannan, alhali mutane suna yi ne bisa larura ko suna ƙarƙashin tsari ne wanda ba su da dama a kansa, suna bin sa ne bisa larura. To a taƙaice, don haka wannan a cikinsa akwai warware wannan aƙida ta Khawarijawa masu kafirta mutane da abin da bai kai kafirci ba. Yawa, sawa'un ayyukan zunubai ne ko kuma sawa'un irin wannan matsala da na ambata na matsalar hakimiyya, matsalar hakimiyya kamar yadda suke faɗi. To shine malam ya ce mana, thumma yakhruju bitilkal hasanatil marjuha, sa'annan sai ya fita daga wutan bitilkal hasanatil marjuha, a dalilin waɗannan kyawawan nasa waɗanda duk da cewa ba su ne suka yi rinjaye ba. Ma'ana dalilin waɗannan kyawawan nasa almarjuha waɗanda aka rinjaye su ba su yi rinjaye ba, to a dalilinsu bayan ya shiga wuta to zai fito ya koma gidan aljanna. Ya ce walau lam yakun fiha illa mithqalu dharratin, ya ce ko da kuwa a cikin kyawawan nasan babu komai sai kwatankwacin nauyin ƙwayan zarra kawai, ko da iya abinan aiki ne wanda yake mai kyau wanda nauyinsa bai wuce nauyin ƙwayan zarra ba, mithqala zarratin, nauyin ƙwayan zarra, to a dalilin wannan Allah madaukakin sarki zai fitar da shi daga wuta ya mai da shi gidan aljanna. Yawa, don haka kamar yadda ya gabata, wannan fa duk ana magana ne akan wato musulmin da yake mumini wanda baya shirka ma Allah madaukakin sarki. Don saboda mun riga da mun sani ai shirka kamar wuta ce, cinye kyawawan ayyuka take, ta ƙone su gaba ɗaya, ba za ta barwa mutum wato kyakkyawan aiki. Don haka shi yasa wajibi ne mu nisanci shirka ma Allah maɗaukakin sarki a cikin bautarsa. To shine sai ya ce fa bidhalikal mithqal yakhruju minan nar, da wannan aiki ƙarami wanda yake kwatankwacin nauyin ƙwayan zarra, to da wannan a sababinsa yakhruju minan nar, zai fita daga wuta. Wala yukhalladu fiha, ba za a dawwamar da shi a cikin wutar ba, mana ba zai dawwama a wuta ba. A dalilin wannan kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya ɗan ƙanƙani wanda nauyinsa kamar ƙwayan zarra ne, a dalilinsa ba zai dawwama a wuta ba. A gani? To ina wannan da ra'ayin Khawarijawa, mutum ya zo da dukkanin kyawawan ayyuka, ya zo da sallah, ya zo da tauhidi, ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka, ya zo da aikin haji, duk ya yi ayyukan ibada wajibai, ya nisanci muharramai. Kawai sai wata rana sai ya aikata laifi guda ɗaya. To a wurinsu wannan laifin duk ya rushe waɗannan kyawawa. Alhali kuma gashi abin da nassoshi suka yi nuni akai shine Ko da ƙwayan zarra ne na alheri mutum yake da shi, matuƙar dai yana da shi ɗin, wani aikin bai lalata masa, wani mummunan aikin bai lalata masa wannan aikin ba, ko kamar shirka, idan bai yi shirka ba, inda ya yi shirka ne za a ce shirka ya rushe masa dukkanin ayyukansa. To bai yi shirka ba, amma ya aikata aikin zunubi, ya aikata zunubai masu yawa, sai wannan misƙala zarra ɗin, to wannan ɗin zai amfane shi. Ko shine faɗin Allah, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda yi kwatankwacin ƙwayan zarra, wanda nauyin ƙwayan zarra na alheri, to zai gan shi ɗan tashin alƙiyama, kuma zai amfane shi. Ko da ya shiga wuta, to daga baya za a dawo da shi, zai fita daga wutan ya dawo gidan aljanna, ba zai dawo ma a wuta ba. Shine ya ce walaysa huwa kallazi laysa lahu hasanatun bihalin. Yace shi wannan musulmi wanda yake da munana masu yawa, yake da kyawawa 'yan kaɗan, ko ya shiga wuta to zai fita daga wutar. Walaysa huwa kallazi laysa lahu hasanatun bihal, ba daidai yake da mutumin da ba shi da kyawawa ta kowace fiska ba, ta kowane hali, ba daidai suke ba. Yawa, musulmin da ya mutu yana da alheri, yana da kyakkyawan aiki, ko da kwatankwacin nauyin ƙwayan zarra ne, ba daidai yake da mutumin da ya mutu ba shi da kyakkyawa ta kowace fiska, ta kowane hali ba, ba daidai suke ba. Shine ya ce walaisa huwa kallazi laysa lahu hasanatun bihal. Shi wannan mutumi ba daidai yake, ba kamar wanda ba shi da kyawawan ayyuka yake ba, wanda ba shi da kyawawan ayyuka bi halin, ta kowace hali. Shine wa? Shine kafiri, alkafirul asli, kafiri wanda kwata-kwata bai shiga musulunci ba. Wannan shi ba shi da kyakkyawan aiki ko misƙala zarratin. Sai ko musulmin da ya yi ridda, ya fita daga cikin musulunci, to shi ma wannan riddan nasan ya rushe masa dukkanin kyawawan ayyukansa, zai zama ba shi da kyakkyawan aiki ko da misƙala zarratin ne. Haka wanda ya shirka ma Allah madaukakin sarki bai tuba ba, ya mutu bai tuba ba, wannan shirkan ya rushe masa dukkanin kyawawan ayyukansa, ba shi da alheri ko da misƙala zarratin. Allah ba zai gafarta masa ba in ya mutu bai tuba daga shirka ba, kamar yadda nassoshi da yawa sun tabbatar da wannan. Don haka shi musulmin da ya mutu mumini amma yana da kyawawan ayyuka masu yawa sun fi kyawawansa, to ba daidai yake da wanda ba shi da kyawawa ta kowace hali ba. Ma'ana shi ko da misƙala zarratin ba shi da abin. Shine dai waɗannan da muka ambata, kafiri dan asali da kafirin da ya ridda, ko a ce musulmin da ya ridda ya zama kafiri, da kuma wanda ya mutu akan shirka bai tuba ba. To irin waɗannan su ne allazina habitat a'maluhum kulluha, waɗanda ayyukansu gaba ɗaya suka rushe. Su ne waɗanda gaba ɗaya ayyukansu sun rushe, sun lalace. Kafiri na asali da an ba shi da alherin ko ɗaya, kafircin nan ya rushe masa dukkanin ayyukansa. Ko ya yi kyakkyawan aikin, Allah ba zai karɓa ba. Allah baya buƙatan aikin da ba a gina shi akan imani ba. Ko kuma ridda ta rushe, ko shirka da ba a tuba ba har aka mutu a kanta. Shine ya ce alladhina habitat a'maluhum kullaha, waɗanda ayyukansu gaba ɗaya suka rushe. To waɗannan fala yuqamu lahum yawmal qiyamati waznun, waɗannan ba za a tsayar musu da sikeli, ma'auni, mizanin auna ayyukan ran tashin alkiyama ba. Ma'ana su waɗannan dama ba su da kyawawa, da haka ba buƙatan ma a zo a auna ayyukansu. Me za a auna? Tunda daman duka munana ne, ba alheri ko ɗaya, babu hasana, kyakkyawan aiki ko ɗaya. Da haka me za a auna? Babu. Don haka wannan kawai kai tsaye wuta za su shiga, don haka ba za a auna ayyukansu ba. To shine malam ya ce wa bihadha yahsulu aljawabu an rujhani sayyi'ati wal khuruj minan nari. Yace da wannan za a samu aljawab, ba da amsa, Akan mas'alar rujhanis sayyi'ati wal khuruj minan nari, mas'alar wato rinjayen munanan ayyuka akan kyawawa, wal khuruj minan nari, da kuma fita daga wuta. Ma'ana mas'alar mutumin da ya zama yana da kyawawa amma munanan su sun fi yawa, ne rujhanus sayyi'at kenan, munanan su suka fi rinjaye. To wannan za a auna masa aikinsa, sa'annan kuma ko ya shiga wuta, to daga baya zai fita daga wuta. To shine yace fa inna hadha ashkala ala ta'ifatin, lallai wannan matsala din ta rikitar da, ashkala ala ta'ifatin, ta rikitar da wasu ƙungiya ko wasu yankin wasu mutane, su ne dai wanda muka ambata, su ne khawarijawa da mu'tazila. Su a iya tunaninsu shine wato alhasanatu ko as-sayyi'atu la tujami'u alhasanat, ba zai yi a samu haɗuwan kyawawa da munana ba. Su a wurinsu a'a, sun mai da su a matsayin naƙibani ne, abubuwa ne guda biyu masu warware juna ta yadda ba za su taɓa haɗuwa ba. Mana idan hasana ta zo, kyakkyawan aiki ya zo, to zai kori munana. Idan kuma mummuna ya zo ya samu kyakkyawa, to zai kori wannan kyakkyawa. Su a wurinsu na ƙibani ne. A baya can in za a iya tunawa, can malam duk ya mana maganan cewa yadda suke musamman abin da ya shafi shirka da ridda da kafirci da kyawawan ayyuka su na ƙiban ne. Amma sauran zunubai da kyawawan ayyuka ba na ƙiban ba ne. Yawwa, ba na ƙiban ba ne, sai dai a ɗauke su a matsayin biddan, kishiyoyin juna ne, amma ba wai a ce na ƙiban masu warware juna, in an samu wannan to dole wannan ya kau. To waɗannan 'yan bidiya su ne suke da irin wannan tunani, suke ganin cewa komin yawan kyawun ayyukan mutum, da tsarin yayi mummuna guda ɗaya, to shikenan wannan mummunan duk zai ƙone waɗancan kyawawa. A'a, ba haka bane. Yadda abin yake shine kafirci da shirka da ridda su ne kaɗai suke ƙone dukkanin kyawawan ayyuka. Sai kuma waɗansu ayyukan da nassoshi sun zo da haka, wanda a can baya duk mun karanta irin waɗannan nassoshi ɗin. To amma su waɗannan suna faɗa ne kawai da ra'ayi, da ra'ayi suke faɗi, wai duk su tunaninsu ne ya ba su haka, cewa ya za a haɗa kyakkyawa da mummuna a ce suna haɗe a tare da mutum guda, ya yi kyakkyawa ya yi mummuna. A'a, in ma ya zama kawai mai yin kyakkyawa ne ko kuma ya zama mai yin mummuna. Su yasa su a wurinsu ba su da matakai na imani, a ce mumini wanda mai da asalin imani, mumini wanda yake da cikakken imani, imani na wajibi, da kuma mumini wanda yake cikakken imani na mustahabbi. Mataki ukun nan da nassoshi suka yi ta ishara zuwa gare su shine dai matakin al-islam da al-iman da al-ihsan, wanda ya zo cikin hadisin Jibril alaihi salam shahararre. To su a wurinsu babu wannan. Su kawai imma mutum ya zama mumini ne mai aikata dukkanin wajibai, mai nisantar dukkanin muharramai, ko kuma ya zama kafiri kawai, da zaran ya aikata mummuna guda kawai ya fita daga musulunci, ya zama kafiri. Ya zama kafiri a wajen khawarijawa, ya fita daga musulunci yana tsakiya bai shiga kafirci ba a wajen mu'tazilawa, fi manzila baina manzilatayn. To shine yace fa inna hadha ashkala ala ta'ifatin. Lallai wannan matsala ta rikitar da, ta rikice ma wasu ɗa'ifa, wata ƙungiya. I'taqadu annahu idza rajahat as-sayyi'atu lam yabqa lil hasanati atharun asala. Ma'ana su waɗannan ƙungiyar sai suka ƙudurta cewa idza rajahat as-sayyi'atu, idan munanan ayyuka suka yi rinjaye, munanan ayyuka idan suka yi rinjaye, to lam yabqa lil hasanati atharun aslan, ma'ana zai zama babu wani sauran tasiri ga kyakkyawan aiki. Su haka su ƙudurce. Yawa, da zaran munanan mutum sun yi rinjaye akan kyawawansa, to shikenan wa'ancan kyawawan ba su da wani amfani ko na mithqala zarratin, ba su da wani tasiri. A'a, Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: ya khuruju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman. Yau duk mutumin da ya kasance a cikin zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani, to ya khuruju minan nari, zai fita daga wuta bayan ya shige ta a dalilin tarin munanan ayyukansa. To wannan kwatankwacin ƙwayan zarra na imani da ke cikin zuciyarsa, kun ga ai kyakkyawan aiki ne, kun ga yayi amfani tun da me ya fitar da shi daga wuta. Don haka kenan ashe kyakkyawan aiki yana da tasiri, ko shine abin da Allah ya faɗa: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Ko da ƙwayan zarra ne, wato Allah madaukin sarki zai nuna wa bawa, kuma Allah ba zai zalunci bawa ba. Ko da ƙwayan zarra ne, Allah madaukin sarki zai biya bawa akan aikinsa. To shine waɗannan su haka suka ɗauka, wannan ƙungiya suke ganin cewa idan munanan ayyuka sun rinjaye kyawawan mutum, to lam yabqa lil hasanati atharun aslan, mana asali kwata-kwata zai zama wannan kyakkyawan bashi da wani tasiri. Bal yabqa wujuduha ka adamiha, sai ya zama kawai samuwar kyawawan kamar rashin su ne, ma'ana da akwai da babu duk ɗaya, watin da munanan sun yi rinjaye, don haka sauran kyawawan nasa da su da babu duk ɗaya ne. Su haka suke faɗi, alhali ba haka ba ne. Wa hina idhin fa hadha idza dakhala an-nar lam yabqa ma'ahu shay'un min al-iman yakhruju bih. Yace to fa hina wa hina idhin, a wannan yanayi, fa hadha, shi wannan mutumi, idza dakhala an-nar, idan ya shiga wuta, sai ya zama lam yabqa ma'ahu shay'un min al-iman, zai zama babu wani abu na imani da zai saura a tare da shi wanda ya khuruju bihi, wanda zai fita daga wuta a dalilin wannan wato aiki na imani. To su waɗannan haka suke faɗa, wannan ƙungiya, wannan shine ra'ayinsu, cewa matuƙar munanansa sun yi rinjaye, shikenan babu wani alheri da yake da shi, babu wani kyakkyawan aiki da zai amfane shi wanda har zai sa a dalilinsa ya fita daga wuta. Sai mu ce musu a'a, ba haka abin yake ba. Yadda Annabi ya bamu labari shine matuƙar mutum ya mutu da imani, matuƙar mutum ya mutu akan imani, ya da kyakkyawan aiki, ko da kwatankwacin ƙwayan zarra ne, to a dalilin wannan zai fita daga wuta. Don haka musulmi shine abin da ai ake faɗa ko Hausa kamar ya zama kamar makarin magana, musulmi ba zai dawwama a wuta ba. To wannan shine ma'anar haka. Amma ana nufin ba musulmi ne wanda ya mutu baya shirka ma Allah madaukakin sarki. Don saboda shirka ya zo ya shiga cikin al'ummar musulmi. Yawa, shirka ya yi yawa cikin al'ummar musulmi. Sai ka ga mutum yana da'awar shi musulmi ne, ana sallah tare da shi, ana azumi tare da shi, har ma ya je ya yi aikin haji, amma kuma bai wuce ya je kabari, kabarin wani shehi ko wani wali, ya je yana roƙon biyan buƙata ba. Ka biya mini buƙata kaza, ka bani arziki, ka bani haihuwa, ka bani nasara. In yana neman wani mulki ne ko neman wani abin duniya, zai je wajen boka, ya je ina bukatan kaza, ayi mini kaza, ayi mini kaza. Wannan shirka ne ma Allah madaukakin sarki wanda yake rushe dukkanin ayyuka. Don haka irinsu ne waɗanda za su ɗauka suna da kyawawan ayyuka, ya yi sadaka, ya je aikin haji sau ba iyaka, duk shekara sai ya je, ya zo ya ba da dukiyarsa, amma kuma bai rabu da waɗannan ayyuka na shirka ba. Zai yi zaton cewa yana da kyawawan ayyuka, sai ya je lahira ya ga ba shi da komai, wannan shirkan duk ya rushe masa kyawawan ayyukansa. Saboda haka lallai mu san cewa shirka shu'imin abu ne, wato yana da sharri. Dole ne mu nisanci shirka ma Allah madaukakin sarki. Wajibi ne mu kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta, mu san haƙiƙanin bauta, mu kaɗaita Allah da ita. Bauta ma Allah, kaɗaita Allah da bauta shine manufar halittar halitta, manufar aiko manzanni, manufar saukar da littattafai. A dalilin haka Allah ya wajabta jihadi don tabbatar da tauhidi. Saboda haka shirka shu'umin abu ne, wato sharrinsa yana da muni. Da haka wajibi ne Mu san tauhidi, mu san ibada, mu yi riko da tauhidi din, mu kaɗaita Allah madaukakin sarki cikin ibada. To shine ya ce, falihaza qala ba'dhum, saboda haka ne wasunsu suke cewa al-imanu laysa mimma yuzanu bis-sayyi'ati. Wasunsu suke cewa wai ai al-iman, imani, laysa mimma yuzanu bis-sayyi'ati, wato baya daga cikin abin da ake auna shi da as-sayyi'at. Suke faɗin wannan aƙida ɗin. Ma'ana, tunda a baya ya nuna mana cewa su abin da suke ɗauka shine mutum idan munanansa suka yi rinjaye, to zai zama la yabqa ma'ahu shay'un min al-imani, babu wani abu na imani da zai saura wato tare da shi. To shine sai suke faɗin wannan magana ɗin. To shine sai ya ce, wa qad taqaddamal jawabu, wa qad taqaddamal jawabu, wanda jawabi akan wannan ƙauli ɗin ya riga da ya gabata. Da wala'alla ita wannan wata matsala ce ita ma wacce wani ra'ayi ne wanda a dalilin wannan ra'ayin bayan wasu daga cikin suke faɗin wannan magana ɗin, al-imanu laysa mimma yuzanu bis sayyi'ati, mana imani ba a auna shi da kyawawa, ma'ana da zaran kyawawan yayi rinjaye shikenan ya rushe imanin gaba ɗaya. To ya rushe yawa, idan munanan sun yi rinjaye, munanan idan sun yi rinjaye, to sun rushe imani gaba ɗaya, sai ya zama babu imanin da za a auna shi da wato as-sayyi'at ɗin. To wannan jawabi akan wannan ya gabata, ko da a nan baya duk abin da yake so ya tabbatar mana kenan, abin da yake so ya tabbatar mana kenan. Yawwa, wallahu a'lam. Malam ya ce Allah shine mafi sani. To, da wannan muka zo ƙarshen ita wannan risala ɗin. A ƙarshe aka ce, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa sallama taslima. To, da wannan malam ya cike wannan fasali da yake bayani akan wato tazkiyatun nafs. Yace godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, Allah ya tsira da aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, wannan shine ƙarshen ita wannan risala, wanda zai zama shikenan mun kammala da ita. Shi kamar yadda a baya na ba da shawara, in Allah yarda, nake ba da shawarar za mu ci gaba da karatu cikin littafin Ibnul Qayyim mai suna Madarijus Salikina. Babban littafi ne, to amma an taƙaice shi a cikin littafin Tahzibu Madarijus Salikina. Wannan littafin yana da fa'ida wajen a wannan babi ɗin, babin tazkiya, yadda mutane za su gyara halayensu, su gyara zuciyansu, su zama bayin Allah na gari. Don haka a taƙaice, wannan babi gaba ɗaya in mun duba za mu ga tazkiya, tsarkake zuciya, yana da martabobi ne guda biyu. Martaba ta farko shine aikata ayyuka na alkhairi. Martaba ta biyu kuma shine nisantan munanan ayyuka. Da waɗannan abubuwa guda biyu ake tsarkake zuciya. Mutum ya zama aikata ayyuka na alkhairi, ayyuka kyawawa, yana kuma mai nisantan munanan ayyuka. Sannan kuma akwai sabuba da yawa da suke sanya mutum ya zama ya samu tsarkin zuciya. Daga cikinsu akwai tawakkali ga Allah madaukakin sarki da roƙon Allah. Ka rinƙa roƙon Allah, Allah ya tsarkake ma zuciyanka. Addu'a, komawa ga Allah, roƙon Allah. Yawwa, don saboda mutum ba zai shirya ba in ba Allah ya shiryar da shi ba. Don haka rinƙa roƙon Allah, kana addu'an Allah ya shiryar da kai, Allah ya waffaka ka. Na biyu kuma akwai neman ilimin addini. Ka tsaya ka fahimci addinin nan, ka san addinin nan, wannan zai baka dama wajen tsarkake zuciyanka. Da sauran sabuban suna nan da yawa.
Saboda lokaci ina ga za mu takaita a nan. Insha Allah duk cikin karatutukanmu ambatonsu zai zo. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya amfanar da mu da shi, ba mu da aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana, ya ba mu ilimi a kansa. Kuma Allah madaukakin sarki ya yi rahama, ya gafartawa Shekul Islam Ibn Taimiyya mai wannan littafi.